Antin Yara, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alinsa, sahabbansa da ma suka bi shi daga yanzu a tafarki madaidaiciya har ranar alkiyama. Da sauri antin yara ta waigo don jin ma me Lubunan take cewa. Kai tsaye suka yi gori da junansu, a tare suka kai hannu a goshinsu don sun ji zafi sosai dukkaninsu. Maryam ta karɓi wayan hannunta tare da cewa, "Sannu Lubuna." Ita Lubuna kuma sannu take mata, suna masu kallon junansu cike da murmushi. Maryam ta bar ɗakin da sauri ta koma ɗakinta tare da sa wayan a kunnenta, ta ce cikin zumuɗi, ta ce, "Hello Peach." Muryan Manush ya ce, "Apple, ya kike? Ya sa Abdallah? Lafiyan slow Peach, Peach na, ina ka shiga? Dan Allah ka bar mu cikin tashin hankali da kewa." Ya ce, "Ki haƙuri Apple, yanzu nan na kira ki ne don in gaya miki cewa ni na mance ki mance da ni a rayuwarki kwata-kwata, kamar babu ki taɓa haɗuwa da ni ba, domin dai ba zan sake dawowa gare ku ba. Apple, ki cire ni a zuciyarki. Su Abdallah kuwa ki gaya musu cewa na mutu kuma mamaci baya dawowa, ta yadda ma za su mance da ni. Daga ƙarshe kuma ki samu miji wanda kike ganin zai riƙe ki da amana kuma zai riƙe yarana ki aura, kada ko ɗaya kai ko da ko ɗaya ne daga cikin abokaina. Wannan shine dalilin da ya sa ma na kira ki, kin ji Apple?" Ya ƙarashe maganan cikin murya mai ban tausayi. A littafin da ya gabata ma saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Sadiya Tahir, wato Sarnas, wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi kamar yadda na faɗa muku a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Zizi. Ita ce ta ɗauki nauyin labarin. Ba tare da ɓata lokaci ba sai mu wuce kawai. Ita kuwa Maryam, tunda ta ji abin da ya fara faɗa, take ta zub da hawayen ƙarya, hawaye har ƙasa. Ji ta shiru ne ya sake kiran sunanta, "Apple, please, I'm sorry. Na zaɓi haka ne don in ceto ki daga sharrin Shukura, ba wai don wani abu ba." Bai ƙarasa magana ba Maryam ta katse shi da cewa, "Ya ishe ni haka Peach, ba na son sake jin komai daga gare ka. In dai akan wannan magana ne, mu bar ta kawai. Yanzu ka gaya min ya yake, a ina ma kake ma kuma Shukura ta yi maka haka, Peach?" Yadda Manush ya ji muryan Apple ba shi ya san tana cikin tashi hankali, ya ce, "Karki damu da sanin halin ma da nake ciki Apple. Dama abin da na kira kin gaya miki kenan. Ina miki ban kwana ta ƙarshe." Da sauri sauri da ihu ta ce, "Peach, please, kar ka katse wannan waya, ka saurari abin da zan ce maka dan Allah. Ina cikin wani hali, please, dan Allah." Wai Apple, karki ce haka, karki ce, kin ji? Dan Allah kar ka kashe, ina cikin wani hali sosai Peach, Peach na, ina cikin halin rashin lafiya. Ƙodata gaba ɗaya sun ɓaci, dole sai an min da shi. Yanzu haka ma ana shirye-shiryen fita da ni Indiya ne, don haka ka saurare ni, wataƙila magana ta da kai kenan na ƙarshe. Kenan zai yiwu ma idan na je ma ba zan dawo ba, don haka ina so don Allah ka yafe min dukkanin wasu abubuwa da ka san na yi maka na rashin sani. Sannan ina so ka sani har in bar duniya babu wani ɗa namiji da zan iya zama da shi bayan kai, kuma har in bar duniya ba zan daina yin addu'a Allah ya ɗaura ka akan Shukura ba da duk wani ma abu mai cutarwa, amin. Ina ji a jikina cewa za ka dawo gare mu Peach, sai dai bana tunanin za ka same ni, sai dai iyayenka da kuma yaranka. Peach, dan Allah ka kula min da su, domin dai ku ne farin ciki na. Daga ƙarshe ina ƙaunar ka, ƙauna ta haƙiƙa wanda ma baya ƙarewa. I love you so much, Peach. Alfarma ɗaya zan nema a gunka shine in ji kalmar soyayya a bakinka, please, soyayya ta ka faɗa. Kwalla sosai Manush ɗin yake, idanuwansa kamar attarugu, amma ina ba zai ma iya gaya mata kalmar so ko da ɗaya ba, don haka ma ya ce, "Ina yi miki fatan alkhairi Apple, sai an jima." Kuka sosai Maryam ɗin ta fashe da shi tana cewa, "Peach, dan Allah kar ka bar ni, ka tsaya ka gaya min cewa kana sona, dan Allah my captain." Kuka sosai take tana kallon wayan. Mama da Lubuna da suke tsaye a kanta tun ihunta na farko su ne suka riƙe ta sun a tararrashinta don sun ji dukkanin hirar Maryam da Manush ɗin. Ya Ibrahim da Baba ne suka shigo da jin muryan kukan Maryam suna tambaya ko lafiya. Nan Lubunan ta gaya musu komai, inda mamaki ya kama su sosai. Ya Ibrahim ya yi ta kiran namban amma san ma ba ya shiga. Maryam da sai kuka take tana ta surutai kamar ma wanda ta samu taɓin hankali, tana cewa, "Baban Manush ya ce in samu miji in yi aure, yana nufin ma ya sake ni kenan baba? Me ne mishi da zai min haka baba? Na gaya mishi halin da nake ciki amma ko ya kula baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lubuna tana rungume da ƴarta, ita ma kuka take sosai. San ma ba ta son ganin Maryam cikin damuwa, musamman ma da ta san cewa ƴarta ce uwarsu ɗaya. Yarta ce uwarsu ɗaya. Haka dai ranar Lubunan bata koma gidanta ba, shi Ibrahim ɗin ne ya koma saboda mahaifiyarsa ita kaɗai ce sai masu girki. Daga Baba har mama abun ya basu mamaki ganin yadda Lubunan take wa Maryam ɗin. Bayan iyayenta sun rarrashe ta ne sai suka bar su a ɗaki ita da Lubuna. Ya Ibrahim ko tunanin iri-iri yake a zuciyarsa.
Ga kuma damuwan halin da ya ga Maryam ɗin a ciki yau, ya tausaya mata sosai, har ma yake tunanin ina ma da shi ne ya aure ta, da shi kenan Maryam ba ta da damuwa sam. Amma ina, haka Allah yake tsarawa kowa rayuwarsa yadda ya ga dama. Wayarsa ce ta yi ƙara, namban Manush ne. Mamaki yayi sosai tare da ɗauka da sauri ya ce, "Salam." Wasalam ya ji muryar Manush. Ba su gaisa ba Manush ya ce, "Na kira ka ne don in ji cewa da gaske ne za a fitar da Anti India?" Ibrahim ya ce, "Eh, haka ne." Manush ya ce, "To shikenan, idan kun dawo ka sama mata miji ka aurar da ita, don ni kan ba zan dawo gare ku ba. Na zaɓi in zauna a nan domin ceto Apple. Zan iya jure komai Ibrahim, shi yasa ma na fi so a ce kai ka auri anti ba wani ba. Please ka auri anti, na san zaka kula da ita kamar ni." Ibrahim ya ce, "Me kake faɗa ne kaftin? Insha Allah zaka dawo, kuma ka daina ma sa ran cewa wani abu zai sami anti. Babu abun da zai same ta da idan Allah zaka dawo ku ci gaba da zaman ku. Muna fata kuma muna addu'a, kuma Shukura sai ta sha wahala wallahi, muguwa kawai." Tsawa mai kyau Ibrahim ya ji a kunninsa ana cewa, "Wallahi ƙarya kake Ibrahim, wahala kam sai dai antin yara amma ba dai ni ba. Kuma zan ga yadda za ku karɓo Mai Manush daga hannuna, dama kai kaɗai ne ma mai taka min birki, kuma ina so ka san cewa Mai Manush ya bar ku kenan har abada, ba za ku sake ganin shi ba. Sannan ka gaya wa mahaifin Maryam ya kiyaye ni wallahi, su daina ma ɓata lokacin su, wai su suna so su ga bayana, to wallahi idan bai daina shiga gona ta ba sai na tozarta Maryam ɗin da kuke ji ma da ita." Ha, Ibrahim ya ji dariya ya ce, "Dama ashe ma ke ce Shukura, ke ce kika ari ma muryan kaftin kike so ma ki ɓata tsakaninsu da anti ko? To Allah ya tona asirin ki muguwa kawai. Ina so ki san cewa anti ta fi ƙarfin ki, shi yasa ma har yanzu ma kika kasa mata komai, shine ma kika bullo mata ta san muryar mijinta ko? Shi yasa kika zo ta wurin. To Allah ta Allah ma ba taki ba, wannan kaɗai ma bai ishe ki ma Shukura ba. Komai kike yi sai ya warware, hakan yana nufin kenan ba za ki taɓa samun nasara ba akan mu. Kuma ma mahaifinta ma ya fi ƙarfinki, hatta shi kaftin ɗin ya fi ƙarfinki wallahi. Kawai dai jarabawa ce Allah ya sauko mishi da shi, kuma insha Allah zumunci za mu ci wannan jarabawa mu zuba ni da ke Shukura. Qur'an yana sama da komai cikin duniya, kuma da shi za mu karɓo kaftin a gurinki. Idan kuma kin isa to ki hana mu a ɗauko shi daga gare ki. Kawai dai lokaci muke jira, ke kanki kin san duk duniya babu wanda kaftin zai buɗe wa zuciyarsa ta shiga ta zauna sai anti." Haushi da takaici ne ya sa Shukura katse wayar. Ya Ibrahim ya tsinci kanshi da yin murmushi tare da jin daɗin sanin cewa ba Manoj ba ne yayi magana da Anti Shukura ce. Take ya kira baba a waya ya gaya mishi komai. Baba bai mamaki ba dan ya san babu abin da aljanu ba za su yi ba. Take ya je ya sanar da su Maryam ɗin, don haka hankalinta ya kwanta. Ai kuwa daɗi sosai ta ji tare da yin addu'a Allah ya kare mata mijinta ya kuma dawo da shi gare su. Marwan kuwa yana kwance ne kawai amma ya kasa bacci don irin abubuwan da ya ji yau da kuma gani. Tun bayan barin su Lubuna gida yake ta tambayar Hajiya Iya kakarsa me ke faruwa ne, don shi kansa ya san akwai wani abu da ya sa Lubuna ta yi mata hakan, amma san ma Hajiya Iya ta ƙi ce mishi komai, sai kukan nadama da take yi babu ma sassauci. Hakan Marwan ya gaji ya tafi gida gun mom nasu. Ko da ya gaya wa mom nasu abin da Lubuna ta yi wa Hajiya Iya, san ma mom ma bata yi mamaki ba. Shi ma Marwan din ya lura da yanayin mom din nashi, wanda ya sa shi tambayar mom nasu ya ce, "Wai me ke faruwa ne mom? Na kasa fahimtar komai, tabbas akwai wani abu da yake faruwa mom, don Allah ki gaya min koma menene shi." Marwan ya kamo ta suka zauna yana share mata kwalla. Mom ta dubi Marwan ta ce, "Zan gaya maka Marwan, amma sai ka min alƙawarin ba za ka bari mahaifinka ya ɗauki mummunan mataki a kaina ba." Cikin rashin fahimta Marwan ya ce, "Ban gane ba mom." Mom ta ce, "Marwan, dan naka yana ƙaunata, yana ƙaunar ka fiye da komai a duniya. Idan ya san abin da na aikata to na san zamana da shi ya zo ƙarshe. Kai ne za ka iya hana shi rabuwa da ni ɗana saboda ƙaunarka da yake." Marwan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na miki alƙawari mom, har abada ba zan bari ku rabu da dad ba." Mom ta ce, "Na gode Marwan." Sannan ta fara bawa Marwan labarin kamar haka. Marwan, auren so da ƙauna muka yi da dad naka, kuma shi ɗan wan mahaifina ne, auren dangi aka mana ni da dad naka. Tun ina ‘yan mata Allah ya ɗora min son yara, musamman ma mata. Kowa ya san da haka a dangi. Bayan mun yi aure da mahaifinka ne kusan shekara 2 kafin nan na samu cikinka. Ba zan iya gaya maka burin da muka ɗauka akan wannan cikin naka ba, don muna ta fatan Allah ya sa mace zan haifa, amma sai ya zama kai ne Marwan na haifa. Hakan bai sa ma na fidda ran haifan mace ba. Marwan, har ka kai shekara 12 ban sake samun cikakke ciki ba. Babu irin damuwa da tashin hankali da ba mu shiga ba har dangi. Da yake an san yadda nake son mace, gashi dangi kam kowa namiji yake haifa, babu mace ko ɗaya. Hajiya Iya mahaifiyar dad naka tana so na son tamkar 'Yar cikinta san ma ba ta son ta gani cikin damuwa. Har za mu je gidan marayu ɗaukan yarinya, amma sai mahaifinka, wato dad, sai mahaifin dad naka, wato wannan mahaifina, wan mahaifina, ya ce a'a, bai amince ba. Hakan ya sa muka haƙura har wata rana na je Gire gun Hajiya Iya yini. Muna zaune sai aka zo da sallama, wai wata mata tana naƙuda kuma ta galabaita sosai, gashi duk maƙotan sun ce ba za su iya ba, sai dai a nemo tsofi. Sakamakon mijinta baya kusa kuma ma yana fama da kansa, ana tunanin idan ma an kai ta asibiti ma kuɗi ma za a nemo, lokacin kuwa kowa ma yana fama da abin da zai ci ne. Hakan ya sa ni da Hajiya Iya muka je gun wannan mata mai naƙudan wanda ma bata ma san inda take ba, ta zama ma abin tausayi, bata cikin hayyacinta sam. Mun fi awa muna kanta, cikin ikon Allah ta haifi baby girl kyakkyawa. Ƙwalla ne ya zubo a idona dan ma ji ne kamar ma in gudu da jaririyar. Muna cikin murna kenan sai ga wani kai ya fito, ashe dai 'ya'yan biyu ne, dukkaninsu mata. Murna sosai muka yi ni da Hajiya Iya, muna cewa ashe ma 'yan biyu ne, shi yasa mata wahala haka. To fa shine Hajiya ita ce dama mijin nata ma bai da hali, kuma gashi ma har yara biyu. Don haka ta ce to in tafi da ɗaya tunda dai babu kowa a wajen. Duk wanda suke jiran haihuwa har sun gaji ma sun tafi saboda sun ga dai bata haihu ba. Ni ko ban yi tunanin komai ba saboda yadda nake son mace. A ɗan kwali na naɗe jaririyar na sa ta cikin himar nawa, na koma gidan Hajiya Iya. A can na mata wanka da komai, na koma gun Hajiya na ɗauki kayan jarirai da ɗaya da yake sun ɗan ma sayi kayan da ɗan yawa amma ba sosai ba. Na koma na sa mata. Ita kuwa Hajiya Iya ta yi wa jaririya da uwar wanka, ta kimtsa su tsaf, amma har lokacin ma uwar jaririyar bata farfaɗo ba har sai bayan ma awa 2. Ko da ta ga abun da ta haifa, murna sosai ta yi tare da yi wa Hajiya Iya godiya. Bayan Hajiya Iya ta dawo gida ne ta ce maza maza in tafi da jaririyar gida kar asirin mai tono. Tsoro ya kama ni, na ce to me zan gaya wa dad naka? Ta ce za ta mishi bayanin cewa an samu jaririyar ne a hanya aka aje ta, kuma ma kowa na tsoron ɗauka saboda bayar da duniya ta canza. Shine ita ta ɗauka mana tunda dai ta san muna son ƴa mace. Da yake lokacin ma dad naka yana umra, shine komai ya zo da sauƙi, kuma ma haka muka gaya wa kowa na dangi da kuma abokan arziki har da kuma. Hajiya Khadija ta tsaya a nan da labarinta tana kuka. Marwan kuwa jikinsa ya yi sanyi, ya ma rasa me zai ce mata saboda shi dai a saninsa wannan abun da mum nashi da kakarsa suka yi sata kenan, satan jarirai. Mum ta lura da yanayin Marwan, ta yi sauri riƙo hannunsa cikin muryar kuka ta ce, Marwan, kar ka manta ka min alƙawarin za ka taimake ni kuma, amma tun yanzu ma na ga rashin jin daɗi a fuskanka. Marwan, kar ka ce komai, ka saurari ci gaban labarin. Haka na riƙe jaririyar nan na sa mata sunan Hajiya Iya, muna kiranta da Lubuna. Gata, gata sosai ta samu a aurena a gun mahaifinka, kuma dukkaninmu muna son ta tsakani da Allah. Marwan ya katse mum nashi da cewa na ji mum kuma na fahimta. Yanzu Lubuna yar gidan waye ne? Su wane ne iyayenta? Ina suke? Mum tana kuka sosai ta ce, Marwan, iyayen Lubuna suna nan a raye kuma a cikin Gire, sannan yarta ma tana raye, dan Lubuna ita ce ƙarama. Marwan ya miƙe tsaye ya ce, mum, ba ku kyauta ko kaɗan ba wallahi. Wannan abun da kuka aikata ban san me zan ce a kai ba. Kun yi abu mai kyau kenan ko? Sosai wallahi, kun raba yarinya da iyayenta da ƴar uwanta. Yanzu idan magana nan ya fito wajen duniya suka ji, mom, ya kike son yi da raina? Sunana ne fa zai ɓaci. Mom, a ce mahaifiyata ta aikata hakan, mom, da wani ido ma zan dubi jama'a, musamman ma abokaina kuma. Ƙwalla ne yake ta zubowa daga idanun Marwan, ya ce, a ina suke? Mum ta miƙe ta kasa daina kuka ta ce, Marwan, sai yanzu nake nadaman abin da na aikata bisa son zuciyata. Marwan ya ce, no mom, duk tarbiyyan ma da kuka ba Lubuna, ki ga dai abin da take aikatawa. Ki ga abin da ta aikatawa anti. Yanzu da asirin ta ya tono a lokacin, da wani ido ma zan kalli Prince, mom? Kin san yadda nake son Manoj, kin fi kowa sanin shakuwar mu da shi da ƙauna da ke tsakanin mu. Ashe an kama Lubuna ce, a ce an kama Lubuna ce ta yi wa anti haka, da ya zan yi? Kuma fa ki ga ita antin ne ta haɗa Lubuna da miji na gari irin Ibrahim. Mom, kin san yadda Ibrahim yake son anti? Wallahi da ya san Lubuna ce ta yi wa anti haka, wallahi ba zai taɓa bari ba. Amma kuma duk wannan bai isa ba, kika yaudare mu dukkanin mu dangi akan tsinto ta ma kuka yi ko, alhalin ma ba haka maganan take ba. Haba mom, yanzu waye mahaifin Lubuna? Ki gaya min mom. Cikin muryar kuka sosai ta ce, ba kowa ba ne illa mahaifin Maryam, antin yara. Marwan, anti ita ce twins ɗin sister ɗin Lubuna, ita ta fara zuwa duniya kafin Lubuna. Ta ƙare magana tana zama a ƙasa kamar ma kayan wanki. What?
Marwan ya tambaya da ƙarfi da fuskar mamaki tare da juyowa yana kallon mom nashi kamar ma ya ga dodo, yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ko mom kuka kawai take tana riƙe da hannun ɗan nata. Marwan ya rasa ma me ma zai ce wa mom nashi dan tsabar yadda jikin shi yayi sanyi kamar ma kankara. Cikin sanyin murya ya ce, "Mom, da na san abin da kika aikata kenan da ban miki alƙawarin da na ɗauka miki ba. Amma ko babu komai mahaifiyata, babu abin da zan iya yi ko kuma in ce miki saboda kin haife. Sai dai ki yi haƙuri, amma san abin da kuka yi bai dace ba sam. Wallahi mom, abun babu daɗin ji." Matsowa ya kusa da ita yana ƙwalla kamar ma yadda take, ya ce, "Mom, ki daina kuka, ina so ki mance da cewa kin bani wannan labarin. Ki ɗauka cewa har yanzu sirri ne kamar yadda kuka rufe shi ke da Hajiya Iya. Dan gaskiya mom, ni ban san ya ake ciki a yanzu ba. Komin daɗewa gaskiya zai fito, wanda ban san ya zan tsinci kaina a wannan lokaci da kowa zai san meye mahaifiyata ta aikata da kakata ba." Jiki babu ƙwari ya miƙe zai fita, ta yi saurin kamo shi ta ce, "Don Allah ka ban mafita ɗana." "Mom, wallahi babu wata mafita da na san ma zan baki akan, ba wata mafita da na san zan baki akan wannan magana, akan wannan labari, domin dai baki bani wani ilimi akan hakan ba. Lokacin da kuka bani tarbiyya ke da dad." Mom ta ce, "Na san ma ban kyauta ba, shi yasa ma nake neman mafita Marwan." Marwan ya ce, "Mafita shine kawai ki samu dad ki gaya mishi komai tun kafin ma Lubna ta tona muku asiri mom." Bayan fitan Marwan ne mom take ta kuka da tare da na sani akan abin da suka aikata. Shakuwa sosai suka yi da yarinyar da ba tasu ba. Shi ko Marwan gida ya koma da zazzaɓi mai ƙarfi da ya rufe shi. Sai da Rashida ta kira Dr. Muhammad a waya, ya zo gida ya masa allura da kuma magunguna inda suke mishi sannu. San ma Marwan ma ya kasa ko da haɗa ido da abokan nashi saboda tun a yanzu kunyan su yake ji, bare ma kuma a ce gaskiya ta bayyana kowa ya ji. Lubna ce kwance tana bacci a ɗakin Maryam, hankalinta a kwance. Ita kuwa Maryam sai mamakin kulawar da Lubnan ta yi da ita take yi cikin zuciyarta tare da jin son ta a ranta. Wayan Lubna ce yayi ƙara, ko da Maryam ma ta duba sai ta gaya Ibrahim ne. Daidai nan Lubnan ta farka tare da sa wayan a kunnen ta ce, "Hello." Ya ce, "Kin tashi lafiya sa anti?" Ta ce, "Lafiyan su lauya mama." Ya ce, "Tana lafiya, ina hanyar zuwa ɗaukan ki fa, da fatan ma kin shirya ko?" Ta motsa ido tare da kallon Maryam ta ce, "Wallahi yanzu na tashi, ko wanka ma ban yi ba, ka bari sai an jima ka ji kaɗan dan Allah." Ya ce, "Okay na ji, amma ki tabbata kin shirya dan za mu bi gidan Marwan mu gaishe shi, baya da lafiya tun jiya, zazzaɓi mai ƙarfi ta rufe shi wallahi." "Subhanallah, to bari dai kawai na shirya, nan da 1 hour sai ka zo ko?" Maryam ta kalli Lubna ta ce, "Lafiya?" Lubna ta ce, "Bro Marwan ne fa bai da lafiya, zazzaɓi sosai." Maryam, tun da nake ban ma taɓa ganin rashin lafiyan Bro Marwan ba. Yana sona sosai har cikin ranshi duk da zafin shi, amma akan gaskiya yake, komai nashi a respecting. Komai nashi a respect yake yi, baya raini kuma baya so a raina shi. I respect him so much, aunty. Maryam ta ce, "Iye, ni ma bari dai na shirya ko sai mu je tare, in ya so zan bi magun su miyar zuwa yamma sai na dawo ko." Maryam ta gama shiri tsaf, ita kuwa Lubuna tana zaune tana ƙare mata kallo. Maryam ta ce, "Ina ga kina zaune?" Lubuna ta ce, "Eh, ba zan mai da kayan jikina ba ne, shi yasa ma dan sun yi datti." Maryam ta gane me take nufi, hakan yasa ta ɗauko mata zanin da Manush ɗin ya siya mata tun ma ta ɗinka, amma dai bata taɓa sakawa ba. Ta ba ta shi ta ce, "Ga wannan kisa." Godiya sosai ta yi, aikuwa nan da nan ta miƙe ta saka, sun mata kyau sosai jikinta. Ta juyowa ta yi ta ce, "Anti, na gode, kayan sun amshi jikina sosai wallahi." Har da ma rungumo ta Maryam ɗin ta yi, a zuciyarta ta ce, "Na gode sosai ‘yar uwata, jinin jikina." Mama ta shigo ta ce, "To dai sai kun ci abinci kafin nan ku tafi ko?" Babu musu suka ci, amma Maryam kaɗan ma ta ci don dama tun da aka nemi Manush aka rasa ta daina cin abinci. Ita kanta mama Lubna tana burge ta komai komai dalili oho. Ita kuwa Lubna sake ta yi sosai, sakewa ta yi sosai da su ko a jikinta, duk da ta lura da cewa da suna mamakin yadda mata sake da su ta zama kamar 'yar gida. Gun motan ya Ibrahim suka nufa, bayan ma sun gaisa ne suka shige, Maryam ce a baya. Suna tafiya ta hango Manish daga nesa, Peach ta kira sunan shi cikin mamaki wanda ya sa ya Ibrahim ɗin tsaye da mota da sauri. Suka haɗa baki tare da cewa, "Ina yake?" Ta yi musu nuni ma da hannu zuwa inda ma yake tsaye a jikin wata bulaka. Mamaki sosai suka yi don tabbas shine tsaye sanye da kakin sojojinsa, ya haɗe hannayensa yana duba agogon hannunsa, bisa ga dukkanin alamu ma wani yake jira. Da sauri-sauri ya Ibrahim ya tsaye da motarsa suka fito, dukkanin suka nufi gun da Manush ɗin yake tsaye. Cikin mamaki Maryam ta riƙo hannunsa ta ce, "Peach." A hankali ya yana kallon ta kamar wawa. Ya Ibrahim ya ce, "Anti, sake shi." Ai bai karasa magana ba sai ga wata kyakkyawar budurwa ta fito daga wani shago, kawai dai ta ɗauke Maryam ɗin da mari tana cewa, Ke wace irin shashasha?"
Ke wacce irin shashasha ce da zaki zo ki riƙe min hannun miji? Ai kafin ya Ibrahim ya yi magana, Lubna ma ta yi saurin ɗauke budurwan da mari, ta ce, "Ai shashashun ma suna da yawa, wawu ya jaka, har ke kin kai ma a taɓa mijinki?" Ya Ibrahim ne ya shigo tsakaninsu yana yi wa Lubunan faɗa. Ita kuwa Maryam san ma bata ji marin ba, ta mai da hankalinta ne gun Manush da yake tsaye yana kallonta, baya ko kyafta idonsa. A hankali ta sake dawowa gefensa tana mai zub da ƙwalla ta ce, "Page, jikina ya bani cewa kai ne, don Allah ka ce min wani abu." Kawai sai ta ji ya ce, "Baiwar Allah, ba ni ba ne wanda kike tunani, suna na Mu'awiya, sannan wannan mata ta ce." Kuka mai ƙarfi Maryam ɗin ta fashe da shi tare da barin gurin a guje za ta koma mota. Nan suka yi kicibis da Majid. Kallon juna suka yi har ma cikin ido tana ta hawaye ta ce, "Majid, dan Allah ka ƙare mishi kallo, wancan ba kaftin ba ne, duba ka gan shi fa, dan Allah ka zo mu je, na san ma za ka iya gane shi tunda tare kuka taso." Da sauri sauri Majid ɗin ya ƙarasa, lokacin faɗa sosai ake tsakanin Lubna da wannan budurwa, ta ce cewa ki sa yayi magana, ki sa magana a ranki cewa sai na yi maganin ki, ki sa wannan magana a cikin ranki. Lubna ta ce, To, ta Allah ba taki ba, banza mara hankali." Da ƙyar ma ya Ibrahim ya janyo Lubna ya kai ta mota gun Maryam, sai faman kuka take. Lubna ta zauna a gefenta tana rarrashin ta. Majid ya je dab da Manush ɗin ya tsaya na ƙare masa kallo tun daga ƙasa sama. Shi ma Manush ɗin kallon sa yake kamar ma dai yadda yayi wa Maryam ɗin. Majid ya ce, "Dude, kai ne?" Budurwan ta ce, "Yau na ga ikon Allah, wai ku wasu irin mutane ne haka? Kawai dai kun zo kun dame mu kun." Tsawa mai kyau Majid ɗin ya daka mata, "Kimin shiru, ba da ke nake yi ba." Takiran budurwan ya ɓaci, idanunta suka yi jajazir kamar ma a tarugu. Sai sauri riƙe hannun Majid ta ce, Ka dai ga yadda ake cin mutunci amma ka kasa cewa komai ko? Shikenan, mu tafi. Idan ma na ci gaba ma da zama a nan, to lallai mutane da ke yankin nan kam za su shiga cikin matsala." Ya Ibrahim da Majid suka kalli juna suka ce, "Matsala kuma?" Daidai nan Maryam ɗin ta fito daga mota da gudu tana cewa, "Ya Ibrahim, wallahi fisina ne, shine gashi yana min bye bye." Ko da ya Ibrahim ɗin da Majid suka mai da kallon su ga Manush da budurwan, sai suka ga wayan babu su kuma babu motar su. Mutanen da ke gurin kowa kafa kafa mai na ci na baki, ko in ce mai na ci ban baki ba, kusan rabi duk sun gudu. Su kansu ya Ibrahim sun tsorata sosai. Majid ya ce, "Ina suka shiga?" Maryam cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi Manush ne ya Ibrahim, wannan duk aikin Shukura ce, wallahi su ne. Lokacin da take magana kai da Majid kuna kallon junanku, sai Manush ɗin ya juyo yana kallon inda setin motar mu take, shine ya ɗaga min hannu yana min baibai, daga nan kuma suka ɓace. Ya Ibrahim, don Allah ka ce ta dawo min da mijina." Inda Manush ya tsaya nan Maryam ɗin ta je ta tsaya a gun da ya ajiye kafafunsa tana ta kuka. Lubuna da ya Ibrahim ne suka ɗago ta da ƙyar suka kai ta mota, shi da Majid ɗin ya shigo. Shi Majid ɗin ya shiga motarsa suka yi gire gidan su Maryam ɗin. Ko da baban Maryam ɗin ya samu labarin abin da Shukuran ta yi, kawai ya ma rasa me zai ce. Mama kuwa tana ta rarrashin Maryam tare da cewa, "Lubuna, ke kika wa, me yasa kika yi? Me yasa kika yi marin ko? Yanzu gashi kin mare aljana, idan ma kuma ta ɗauki mataki a kanki, gaskiya ba na son wani ya cutu a ta dalilin Maryam." Lubna ta ce, "Mama, zan iya ba da rayuwata in dai akan Maryam ne, kuma matuƙar ma ina raye to fa sai dai a ɗauki raina, ba zan taɓa bari a cutar da ita ba wallahi har abada. Na yi na farko kuma an yi na ƙarshe. Wallahi. Allah ya isa, ba zan taɓa yafewa ba, Allah ya isa mama." Tana ta kuka wanda a hankalin kowa ya dago Lubna, sai zagi da faɗi take wanda ma babu wanda ya fahimci abin da take nufi sai ita kaɗai. Maryam ce ta kamo ta tace, "Lubuna, ki natsu dan Allah mana, me ya kawo zagi kuma nan, lafiyan ki kuwa?" Ta ce, "Lafiya ta kalau anti, wallahi an zalunce ni kuma ba zan taɓa yafiya ba, Allah ya isa." Da ƙarfi ta ƙarasa magana. Nan dai hankalin kowa ya tashi, aka ce gaskiya akwai matsala. Ya Ibrahim ya kamo ta, ta ja hannu a jikin Maryam tana ta kuka ta riƙe Maryam. Majid ya ce gaskiya akwai matsala, ko dai Shukura ce ta maida ta hakan. Hankalin kowa ya tashi domin dai kowanne abun da yake tunani kenan. Maryam ta rungumo ta ce, "A'a Majid, Shukura bata isa mata komai ba. Lubuna, dan Allah ki bari ki ce lafiyar ki kalau, kin ji ko?" Lubuna ta ɗago da kanta tana kallon Maryam ta ce, "Lafiya ta kalau anti, babu abun da ya dame ni sai abu guda ɗaya." Maryam ta ce, "Menene wannan abun?" Lubuna kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa domin da yadda take ƙaunar Hajiya Khadija a ranta ba ta so ta tona mata asiri. Dan ta sake fashewa da kuka ta ce, "Ki gafarce ni anti, ba zan iya faɗa ma kowa wannan ba." Ta miƙe da sauri ta koma ɗakin su tana ta kuka mai ƙarfi. Su kuwa aka bar su da kallon labule, kowa hankalinsa a tashe, kuma tunaninsu shine ko dai Shukura ce ta yi wa mata wani abu akan marin da ta mata. Bayan sun gama maganganun ne ya Ibrahim ya ce, "Anti, ki kira min Lubuna ta zo mu tafi." Babu musu Maryam ta miƙe jiki a sanye tana ta tunanin haɗuwansu da Manush yanzu. Ta ce, dama rungumarsa ma kawai ne lokacin da na gan shi. Wayyo Allah Peach, Allah ya damin da kai ya mijina, uban yarana. I love you so much, peace. Dan Allah ka dawo gare mu. Maryam bata san mata shigo ɗakin ba, kuma ma ita ta ɗauka ma cewa a zuciyarta take wannan magana. Bata ma cewa Lubunan komai ba, kuma bata san Lubunan ta ji ba. Lubuna ta dakata da kukan ta ce, ki yi haƙuri anti, insha Allah Buruman zai dawo gare ki. Shukura bata isa ma ta yi komai ba wallahi. Ita ma kuwa lokacin da zai dawo ne bai ba. Ki daina kuka please anti. Duk da dai na san yadda kike ji, amma bana son in ganki cikin damuwa. Please anti, ki yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a, kin ji anti? Rungumo juna suka yi suna ta kuka, sannan Maryam ta ce, ya Ibrahim yana kiran ki wai ki je ku tafi, kuma dan Allah ku gaida Maryam, ki ce ni ma zan zo ko zuwa gobe ma insha Allah. Lubuna dai bata so ba, amma babu yadda ta iya, sai ta miƙe ta shiga falon baba rai a ɓace. Ta ce, baba, mama, sai an jima ku, sannan ta fita waje tana kuka. Mamakinta ya sake kama su dukkaninsu, aka dai suka fita suka tafi tana kuka. Tun a hanya ya Ibrahim yake tambayar ta dalilin kukan nata, amma san ta ki ta kula shi har suka iso gidan Marwan. Nan da Marwan suka shigo da kuka, amma ta ɗan tsagaita kukan nata da suka gaisa da Rashida, sannan ta gaida Buro Marwan yana ta ƙare mata kallo, ita kuwa san mata ki kallon sa. Rashida ta ce, Lubuna, ya na ga idanuwanki sun yi ja haka? Lubuna ta ce, babu komai, ya Ibrahim ne ma ya ba su labarin abin da ya faru. A hankali dai Marwan ya miƙe zaune ya ce, kun ga Manush? Ibrahim ya tabbatar mishi da zancen. Mamaki sosai suka yi dukkanin su. Rashida ta ce, Allah sarki Maryam, Allah ne kaɗai ma ya san yadda take ji a cikin ranta yanzu haka. Da ba dan Rashida lafiyar rashin lafiyar ka ba, da na ji na ɗebe mata kewa, don na san ma tana cikin damuwa da tunani, musamman ma yau da ta gan shi, don tana matuƙar ƙaunar kaftin sosai. Hawaye ne yake bin idanuwar Rashida, ita kuwa Lubuna fita ta yi da gudu tana kuka, bata tsaya ko ina ba sai cikin mota. Da sauri sauri Rashida ta bi bayan tana tambayar ta ko lafiya. Shi ko ya Ibrahim lamarin ya fara damunsa sosai. Marwan ya ce, Ibrahim, ina neman wata alfarma a gurinka akan Lubuna. Don Allah duk wani abu da za ta maka kai haƙuri ka mata uzuri, ni na san irin ƙaunar da Lubuna take wa anti. Ibrahim, babu komai, wallahi za mu tafi. Haka dai suka yi ta sallama suka nufi. Rashida dai bata ji komai daga gun Lubuna ba, don duk yadda ta kai ga san jin me ya faru take kuka, amma ta ki faɗa. Ya Ibrahim ne da Lubuna kwance akan gado yana cewa, haba ya haba haba haba, yau kwana na nawa kenan rabon da wani abu ya shiga tsakanina da ke? Eh, ta ce, to ai period nake shi yasa. Ya ce, amma fa kwanakin ukun nan kenan da gama period ɗinki na barki nan ranan jiya, kuma a gidan sa ta kika kwana, sannan kuma yau ki ce min ba kya mutu. Cikin sanyin murya ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi damuwa ce ta min yawa, ba za ka taɓa ganewa ba, shi yasa nake haka. Amma don Allah ka yi haƙuri, idan kuma ka yarda za ka gamsu kai kaɗai shikenan, bismillah, ni dai ba za ka samu tallafi na ba yau. Ibrahim bai ji daɗin kalamanta ba, gashi yana da buƙatar ta, hakan yasa ya daure da ya juya yayi kwanciyarsa. Shirun da ta ji ne yayi yasa ta san cewa fushi yayi. A hankali take kiran sunan shi, my love, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da ni, ka min uzuri tunda dai ban taɓa maka haka ba, ka ji ko? Sai yanzu ba na so ka yi fushin, domin dai ba na son tsinuwan Allah ya tabbata a kaina, ka ji my love? Tana rungume da bayansa a jikinta. Ya ce, na ji, amma ki sake ni dan kina ƙara tayar mun da hankali ne. Babu musu ta sake shi tare da yin godiya. Sai wayansa ta fara ringing. Da sauri ya ɗauka dan ganin mahaifin Manush ne mai kiran shi. Bayan sun gaisa ne yake sanar mishi da cewa tafiyan su India fa ranar Monday ne, shi da baba da mama da Maryam da kuma Lubna. Ya Ibrahim da ya godiya sosai, sannan ya ajiye wayar ya juyo yana kallon Lubna ya ce, tafiyar mu ran Monday, amma ban da ke. Ta marerece fuska ta ce, haba my love, na ji fa lokacin da yake cewa da ni da Lubuna, saboda ya san kila ma za ku wuce 4 months, kuma dama ƙa'ida ba a son miji ya bar matarsa har tsawon watanni 4. Ya ce, to ai ke babu amfanin zuwan ki tunda dai kina hana ni haƙƙina. Da sauri sauri ta rungumo shi tana dariya ta ce, wallahi na daina, amma please dan Allah kar ka bar ni, kaji? Kaga ai zan taya mama kula da anti ko? Shi ma murmushin yayi, sannan ya matse ta jikinsa, suka fara sarrafa junansu kamar ma za su haɗe junansu. A nan gurin zan dakata masa saurare, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na faɗa muku, littafin ya samu rubutu daga Sadiya Tahir, wanda ni Sadiq Namiji mai ƙaunar ku kuma mai ƙaunar ci gaban mu baki ɗaya. Nake karanto muku shi. Insha Allahu akwai babban albishir da zan yi muku. Fatan dai an yi sallah lafiya, kuma zan ci gaba da jajanta mana, kuma zan ci gaba da marabtan sallah daga yanzu har tsawon sati guda insha Allah. Kar ku ce kun gaji da ni, barka da sallah, barka da sallah.
Zan ci gaba da yi mana barka da sallah daga yanzu har tsawon sati guda. Kun ga kenan a sati guda na sallan nan ba mu san adadin littattafan da za mu karanta ba.